Ga baki ɗaya. Ni ma ina neman afuwa don isowa ta kenan yanzu, ban je gunda in Allah da zan canza kaya na ba in nemi izinin sa uniform in Allah yarda. Da so nike in kira wanda zai ganku ya yadda, to sai na gama maimakon in ce zo ya ganku ya yadda, me zai hana ya zo bayan ya ganku ya ce wani abu? Domin wa'azin nan za a yi ta manya-manya ne, amma ba ta ƙare ba, a yi ta gaba ɗaya. Mai wa'azi na farko, Sheikh Abubakar Giro Argungu, tare da shi akwai Alaramma Usman Abubakar Birnin Kebbi. Malam Usman Abubakar Birnin Kebbi, hayo don Allah zo ka ga bayin Allah. La haula wala quwwata illa billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم. صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض. ألا إلى الله تصير الأمور. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Hai! أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، ‘yan uwa musulmin Dutse, headquarters Jigawa State, Nigeria, Afirka, duniya. ‘Yan uwa baƙi da suka zo daga ko'ina, musamman shugabanninmu da suke high table, a Sheikh Abdullahi Balalau Imam, a Sheikh Dr. Ibrahim Jalo Jalingo, a Sheikh Alhassan Said Jos, a Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna, tauraron zamani Sheikh Muhammad Kabiru Haruna Gombe, Sheikh Dr. Pakistan Kano, Dr. Yusuf mai gidanmu a yau, daraktan agaji na Najeriya Afirka, Ustaz Mustapha Imam Sitti, injiniya, ‘yan majalisar Mai gidanmu na agaji na Najeriya, sauran baƙi manya-manya da suke high table, saboda lura da lokaci ba dama a ce duk sai an karanto su a yanzu. Ga Sheikh Habibu Yahaya Ƙauran Namoda daga Katsina, ga Sheikh plus Sheikh is equal to Sheikh. Baƙi duka muna yi muku gaisuwar Islama da hafizan Alƙur'ani ga baki ɗaya, Sheikh Abubakar Adam Katsina da ‘'yan majalisarsa, muna yi muku gaisuwar Islama, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. ‘Yan uwa musulmi, muna yi ma Allah godiya. Allah ya yi mana baiwa, ya yi mu musulmai, wanda duk yake son ya ƙara gode ma Allah, to sai ya waiga bayansa kudu da arewa, dama da hagu. Zai ƙara yi ma Allah godiya a ce duk wannan runduna rundunar Allah ce. Ya Allah, ka karɓi ibadanmu. Saboda lokacin da aka bani bayi da yawa, al'amari ne na a taro na dikamfin na ‘'yan agaji, ba zai iya ɗaukar dogon lokaci mai karatu ba. Insha Allah, ina so in yi darasi takaitacce kamar yadda mun sha karantawa a cikin Alƙur'ani, sai dai akwai buƙatar mu daure mu tabbaka abin da muke karantawa. Duk abin da Allah ya gaya mana ba zai gaya mana shi ba a babin ruɗi ko yaudara. Ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Abinda duk Allah ya gaya mana fa'idar mu ce ta duniya, fa'idar mu ce ta barzahu, fa'idar mu ce a ranar tashin alkiyama. Daga cikin abubuwan da Allah ya gaya mana ya wajaba mu sanya tunaninmu a gaba kuma mu riƙe su, akwai yin haƙuri a lokacin da Allah ya jarrabi ɗan Adam. Lokacin da duk Allah ya jarrabe ka da wani abu na damuwa, ka tuna cewa kai musulmi ne, ka tuna magabatanka da suka yi haƙuri da irin abin da ya same ka, ko kuma hiye da abin da ya same ka. Muna fata Allah ya ba mu juriya da kuma haƙuri, Allah kuma ya tsare mana imaninmu ta kowace fuska matsala ta same mu. Allah kuma ka kare mu ga dukkanin wata jarabawa da za ta taɓa mana imani. Yau ina tsammanin ya zama 6 ko 7 ne, saboda Sha'aban ba a so a yi kuskure a kansa. Ina tsammanin yau ya zama 6 ga Sha'aban, hijira shekara 1434, yana daidai da 15 ko 14, 14 ko 15, a 15 ga watan Juni kenan, miladiya haihuwar Annabi Isa da Maryam in saha alaihi salatu wassalam, shekara 2013. A matsayata na ɗan agaji a yau da jiya, in Allah ya da kuma da gobe, ba mu da wani abu da ya wuce mana wannan uniform na agaji, da shi muke sallan idi. So da yawa in muna tafsiri Ramadan da kayan agaji muke yi. Mun yadda da shugabancin Ustaz Mustapha Imam, kuma za mu yi mai biyayya da ‘yan majalisarsa in Allah ya yarda. ‘Yan uwa musulmi, jarabawa haƙƙin ‘yan agaji ne su lallashi mutane su yi haƙuri a wurin jarabawa. Allah ya yi magana aya ta 2 a cikin suratul Ankabut, inda Allah yake cewa:
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Saboda me?
ولقد فتنا الذين من قبلهم.
Na'am.
فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Babu shakka daga cikin waɗanda ya kamata mu yi ma nasihar haƙuri akwai ‘yan uwa da suka zo wannan taro waɗanda Allah ya jarrabe su, ɗaya daga cikinsu ɗan agaji ne, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. Muna roƙon Allah ya mai da kowa gidansa lafiya. Dole ne mu sani Allah ya yi magana cikin Ƙur'ani domin kada ya ɓoye mana, kada abu ya zo maka bambara kwai, ka ga abin kamar sabon abu a gabanka, kada ka ɗauka cewa in Allah ya jarrabe ka da wani abin damuwa, kada ka ɗauka cewa kamar akwai ƙaunarka Allah abbayi, ko kuma ka yi ta wani tunani da zai warware maka imani. Tsakani da Allah, Allah yakan jarrabe ka don kana masoyi ne, ya jarrabe ka ya ƙwanƙwasa ƙarfin imaninka da shi. Shi yasa maluma suke cewa ashaddul bala al'anbiya, summa al'amsal fal'amsal. Manzanni ko annabawa alaihi musallatu wassalam sun fi sauran talakawa nauyin ɗaukar jarabawa, sun fi in rashin lafiya ne nasu ya fi tsanani. Wata rana a bin Mas'udin radiyallahu anhu ya ziyarci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, sai ya same shi akan gado bayi da lafiya. Rashin lafiya ya tsananta a kan shi, har yana ce masa innaka latu aku wa akan shadida, babu shakka kana kan rashin lafiya ya manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallam, rashin lafiya mai tsanani. Sai cikin tunaninsa da magana shi ya ce masa zalika bi anna laka ajrain, kana da lada biyu, shi yasa ciyo ne tsanani. Ku annabawa ne, Allah yana jarraba ku da rashin lafiya sai ya ninka muku saboda ladar ku ko yaushe ninki ba ninki ce, shi yasa rashin lafiya ma yakan zama ninki. Qala na'am. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam ya ce eh, maganan ka gaskiya ne, babu wani mutum musulmi wanda wani rashin lafiya zai same shi har da ƙaya wadda yake takawa ya ji raɗaɗinta a ƙafansa, face ta zama sanadin kafarar zunuban shi ga baki ɗaya kafin ya warke. Ciyon farce kafarar zunubai ne, ciyon kunne kafarar zunubai ne, ciyon haure kafarar zunubai ne, malaria, fever, typhoid, hypertension ko kuma diabetes ko kuma mental problem ko kuma abin nan makauta ko kurmunta ko gurgunta ko wata matsala wadda za ta iya mai da mutum kwance ko kuma ya canza tsarin rayuwarsa, ko ya zama bebe, ko ya yi accident ya kaririye, ko ya kwanta asibiti da wani ciwo, ko ya shiga wani yanayi na daban. Hadisi ya inganta a cikin Buhari mujalladi na 8, in ka samu babun iyadatul marid za ka ga hadisi ya inganta daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam cewa ba musulmi namiji ko mace wanda wani rashin lafiya zai ginu a jikinsa ya ɗaɗara masa damuwa, kamar yadda muka ce Annabi ya siffanta ciyon ko da da girman ƙaya kurin wadda mutum yake takawa. Annabi ya ce face sai ta zama masa kafarar zunubansa ga baki ɗaya. Wannan ko da yake ba a son rashin lafiya, amma akwai ban tsoro, annabawa suna rashin lafiya, sahabbai radiyallahu anhum suna rashin lafiya, manzanni alaihi salatu wassalam suna rashin lafiya, mummunai na rashin lafiya, mujahidai na rashin lafiya, waliyai na rashin lafiya, salihai na rashin lafiya, amma kai shekara 25 ko kanka bai taɓa ciwo ba, akwai ban tsoro cikin al'amarinka. Ba wai dole dole ba ne ga Allah sai ya jarabe ka da rashin lafiya, lakin amma dai akwai alama cewa wato sai dai in za a jarabe ka ne ta wani ɓangare daban. Allah yana cewa, ahasiban nasu, mutane suna tsammanin an yi turaku a ƙyale su sagaga, an ya ƙulu amanna, Bayan sun furta kalmar imani, sun yi idda'in sunna, sun tabbata suna faɗa da shirka da bid'a da son zuciya, suna aza mutane akan tauhidi, suna tsammanin a ƙyale su akan rayuwar lafiyar jikinsu ko ta dukiya ko ta shekaru ko ta wani abu mai kama da haka, wahum la yuftanun, alhali ba za a jarraba su ba. Allah ya ce ba zai yi ba, domin na gabaninka sun isa su zama maka aya. Wala qad fatanna alladhina min qablihim, haƙiƙa mun jarrabi musulmin da a gabanin musulman yau, musulmin da suka riga ka, Allah ya ce mun jarrabe su. Me yasa Allah ya musu jarrabawa? Wala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wala ya'lamanna al-kazibin. Allah ya yi haka domin ya san masu gaskiyar imani, ya san kuma masu ƙarya a cikin harshen imanin su. Innama malamai suka ce ma'anar aya, Allah ya riga ya san mai haƙiƙanin imani, saboda inna Allah alimun bi zati sudur. Lakin Allah yana yin haka don a samu shaidanni, a zama hujja ranar hisabi, ya zama Allah ya sakan kama tare da akwai hujjoji. Wata aya Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la tublawunna fi am hasibtum an tadkhulul jannata.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Me ya faru? Na'am. Na'am. Ƙara la tublawunna, la tublawunna.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم
Na'am.
ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا.
Menene jawab?
وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
Allahu akbar. Jama'a, ga wata babbar sanarwa da Allah ya kawo mana a cikin Alƙur'ani, alhamdulillah. Allah ya ce a gaya muku, latublawunna, lalle za a dinga jaraba ku, fi amwalikum, cikin dukiyarku, za ku iya hasara, tankin kana iya ƙonewa, gidan man kana iya ƙonewa, kana iya samun hannun jari ya faɗi bayan ka zuba dukiyarka. Allah bai maka alƙawali don kana ahali sunna ko kana ba da gudunmuwa arzikinka a cikin yaɗa addinin Allah, to Allah bai maka alƙawalin cewa ba zai jarrabe ka ba. Ya kamata ka san da wannan sanarwa. Don wata rana kada Allah ya kawo matsala a wurinka, ka ɗora tunanin ko don ka zama ahali sunna ne matsala ya same ka, kaga baka ci jarabawa ba. Kada wata rana wata matsala ya faru ta hasara, ka ɗauka cewa don kana taimakon addini masiba ya same ka, kaga baka ci jarabawa ba. Gara ka san da Allah dama ya yi maka alƙawali cewa zai jarrabe ku cikin dukiyarku, zai jarrabe ku a cikin rayuwarku, wataran ‘ya'yanku, wataran iyaye, wataran iyali, wataran kai kanka. Haihuwan ma in Allah ya ga dama yana iya sofin haihuwa gaba ɗaya, ya kashe ma waɗanda addarai, ya hana matarka ta sake samun juna biyu. Allah na iya yin haka, ba ya gwada Allah bai son ka ba, ba ya gwada ka ɗora tunani, kuma kada ka zargi kowa, kada ka zauna ƙungiyance ka ce shugaba bai yi min kaza ba, ai daraktan agaji ko shugabanmu na agaji, ai wane bai bani ba, wane yayana ne yana gwamna, wane yayana ne yana ciyaman ko yana ɗan kasuwa, ga gidana yana ruwa, ga ni ban da abincin ƙwarai, ga ni ban da motar hawa, ga ni ban da kaza wa kaza. Wajibi ne ka san tsarin arziki yana hannun Allah. In Allah ya ga dama, ba dole sai ta ɗan uwanka mawadaci ba Allah zai buɗa ma.
Allah na iya buɗe arziki ta hannunka, Allah na iya jinkirta arziki sai ga ‘'ya'yanka, Allah na iya jinkirta arziki sai ga jikokinka. Allah na iya azurta ka bana, yana iya bari sai baɗi, yana iya bari shekara 10 nan gaba, ya yi shekara 20, ka fara manyanta, kana buƙatar tallafi, sai Allah ya turo maka arziki ba kama san wanda za ka yi da shi ba. Akwai buƙatar kada ka zargi kowa ganin talauci ko wata damuwa, kar ka samu ɓacin rai. Shine Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, abu na biyu kuma ka yi hankuri wurin ɗaukar takalifi na ibada, jarabawa daga Kiristoci, jarabawa daga ahlul bid'a, maƙiya Allah za su yi muku waƙa su tozarta ku, za su yi muku zambo, za su ɗora Ƙur'ani ga kai guda biyar bakwai, su yi majahilai barazana don su ƙi ku. Allah ya ce kome suna iya yi, wani lokaci su yi muku ƙarya, wani lokaci su yi muku zambo, wani lokaci su ƙuntata muku wurin aiki a local government, in chairman ɗinku bai son Allah ko HOD ku, ko a state ko a federal. Sai Allah ya ce, to ni Allah ina da labarin irin matsala irin wannan tana iya samun ka anytime, amma ga abin da Allah yake so ya iya ma da saƙo. Sai ya ce, wala tasma'unna min allazina utul kitaba min qablikum wa min allazina asharaku adhan kasira. Babu shakka Yahudu da Nasara za su iya cuta muku ta ɓangarorin da Allah ya hore masu. Babu shakka mushrikai na Larabawa ko mushrikai baƙa fata ko ‘yan bid'a ko masu bin son zuciya za su iya cuta muku ta fuskar da suka samu daman su cuta muku. Allah ya ce a baku wannan sanarwa kowa ya san da ita. Wa in tasbiru, in kuka yi haƙuri, wa tattaku ko kuka yi taƙawa, kuka ci gaba da dagewa akan shari'a, ga jarabawa, ga tsangwama, ga tsalguwa, ga ƙiyayya, ga kakana ta dagewa akan gaskiya. Sanda ake matsa maka lokacin kake matsa ma aiki da gaskiya, lokacin da ake adawa da kai ka bar gaskiyar, lokacin ma kake jin gaskiyar ta komo sabuwa dan yaras wadda zaka aiki da ita. To kana yin haka Allah zai kawo gudunmuwa, Allah zai kawo taimako, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce menene ƙarshen aya? Sai Allah ya ce in dai za ku yi haƙuri ku tsare shari'a, wa inna zalika min azmil umur. Wannan babban al'amari Allah ya ɗauka, ana cuta mai saboda ni Allah, ana wulaƙanta shi saboda gaskiyarsa da aƙidarsa da imaninsa da riƙon sunnarsa, amma shi ko kullun dagewa yake yi, kullun ƙara riƙowa ɗaya yake. Allah ya ce kai wannan babban abu ne kenan daga babban mutum wannan halayya ta zo. Sai sa Annabi Ayub alaihi salatu wassalam, matsaya ta na annabi an jarrabe da nau'in rashin lafiya. Ya ku masu diabetes ku yi haƙuri, ya masu hypertension, ya mai kowace irin jarabawa ta rashin lafiya, ka yi haƙuri, kar ka damu da sha'anin bokaye, kar ka damu da tsibbace-tsibbace, kar ka dogara ga kowa sai Allah. Ga wani darasi ga Annabi Ayub, Suratu Anbiya, da Allah yake cewa
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين.
Annabi Ayub alaihi salatu wassalam ya yi tawazi'u ga Allah, har yana cewa rabbi ya Ubangiji, sai ce anni masaniyar dur, ga damuwa ta same ni, cuta ta rashin lafiya. Amma da ya tashi magana saboda da'a ga Allah, saboda ladabi ga Allah, saɓanin wasu mutane, mutum kullum gashi na cikin jama'a, wallahi talauci ya mi yawa, wayo ni ban da komi, ni gani nan ga wahala addini kuma gani da tsiya. Karkawa Allah irin wannan mugun zato, ka dai ɗauka lokaci ne bai yi ba, ko ka ɗauka kila aljanna ce ake gina maka ta daban akan wannan nau'in damuwa da kake samu. Don haka Annabi Ayub alaihi salatu wassalam sai ya jingina damuwar ga shedan. In ka koma Suratu Sad.
وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الشيطان بنصب وعذاب.
Kun ga anan sai ya jingina damuwa ga shedan. Ko mi ya faru ka ce jarabawa ce, ka yawaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. In matsala ce ta tsananta ka yawaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. In abun ya faskar ka ce tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah.
Kamar da istighfari kamar kana jin kishirwa kana shan ruwa, ka yawaita istighfari. Ga ka akan gado, wane yaya jiki? Sai ka ce alhamdulillah. Ba ka ce wato gani nan dai, a'a, alhamdulillah. Wani yaya matsala? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. To wani la haula wala quwwata illa billah, astaghfirullah. Ga ka kana jinya, ga sunan Allah ya zama ratsab abin nan danye danya a cikin harshenka. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, annabi Ayyub ya ce, rabbi ya Ubangiji, anni masani dur, na samu da cuta ta shahe ni, na kamu da rashin lafiya, wa anta arhamur rahimin. Ya Allah, kai ne mafi tausayawa tausayin masu tausayi, kai ne mafi jinƙan masu jinƙai. Wannan ina roƙonka ya Allah, a kawo mini sauƙin wannan damuwa da nake ciki. Ya tabbata suna daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, in ya je rashin wurin gaida mara lafiya, ana buƙatar ka dafa inda kai mai raɗaɗi, sai ka karanta Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim yashfi, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim yashfika. Ko kuma in kai ne ka dahe inda ke damuwarka, ka karanta wajen abin da ya sawwaka, Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim yashfini. In ko mara lafiya ne kake so kawa, sai ka dafa inda ke yi mai raɗaɗi, ciyo ya yi mai tsanani, ka karanta Allahu la ilaha illa huwa rabbul arshil azim yashfika. Abin nan wannan ba ta buƙatar sai an yi mata abin nan fassara. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam yana cewa abin nan, ya Ubangiji, ga halin da na shiga, kai ne mafi tausan masu tausayi. Sai Allah ya aiko mai yana cewa
فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا رحمة من عندنا وذكرى للعابدين.
Wannan kalma da ya yi, Allah ya gane ma'ana yana son a ɗauke mai wannan jinyar rashin lafiya. Allah ya ce, Fasta jamna lahu, nan take sai muka karɓi addu'ansa, wa kashafna ma bihi min dur, nan take muka ɗau matakin yaye mai damuwar rashin lafiya da ke addabarsa. Hawaye suratu Sa'ad ta yi magana akan umarnin da aka bashi yanda zai samu maganin da zai iya sha ya zama sanadi.
وخذ بيدك ضغثا اركض برجلك هذا مغتسل بارد وشراب.
Na'a, urkud. Wannan sai aka bashi umarni ya yi amfani da digadigan ƙafarsa da yake kwance a reran a cikin ɗaki, sai ya ɗan goji ƙasa da ƙafansa, yana yi sai ruwa zai ɓuɓɓuga, sai Allah ya ce to ya ɗibi ruwa ya sha, sannan kuma ya wanka da ruwan. Haza menene muktasilun, wannan abin wanka ne, ka ɗibi ruwan kai wanke jikinka da su, baridun masu daɗin sha, kuma muktasilun baridun wa sharab, masu sanyi ne, kuma ka ɗiba ka sha, gashi ka yi wanka da su, sannan kuma ka ɗibi ruwan ka sha ka jiƙa rayuwarka. Malamai sun ce saboda in akwai ƙwayar cuta a cikin cikinsa ta ɓullo a waje, ruwan da ya wanka kuma ya yi sanadin warkar da shi. Wannan ya nuna musulunci ya halatta likitanci, ya halatta likitancin ɗa namiji, ya halatta likitancin ɗiya mace. Wajibi ne mu bar ‘ya'yanmu mata su je su karanci midwifery, wajibi ne mu bar ‘ya'yanmu mata su je su karanta abin nan likitanci domin su karɓi biƙin mata ‘yan uwansu musulmai, don a kauce ma asibitocin anna da asibitocin da ma ba anna ba ne, amma dai aƙallan wani baligi ne zai ga al'aurata ya karɓi biƙinta, ya dibi jikinta, ya caje ta. Don haka kada mu ɗauka wai mai auren matar da ke aiki na cewa bai kuli ba abi ne sallah. In kuka yi haka ba ku yi mai adalci ba, don musulunci ya umarce ta ta je ta yi aiki, kuma musulunci ya ce a aure ta. Inda musulunci ya haramta aikinta, sai ya haramta aurenta. Don haka ana auren dokta mace, ana auren staff nurse mace, ana auren midwife mace, ma damar aikinta Aiki ne da musulunci ya yadda kamar da muka yi magana, to ƙofa buɗe take in kana so ka je ka aure ta. Yana yiwa ka ce ai za ta je karatu cikin maza, za ta je duti cikin maza, gaskiyarka, amma ka yi hankuri ta zama jakadiyar musulunci, saboda ya fi sauƙi in abubuwa biyu suka haɗu a musulunci, za a dibi mai sauƙi a aikata, ko da za ta yi cuɗanɗanya dokta da dokta wurin tiyata, dokta da dokta namiji a wurin fiɗa ko a wurin karɓar biki, ya fi mana sauƙi da a ce an ne zai kware jikin matarka yi mata aiki. Kana shugaban musulunci amma ga matarka wurin wani anne yana kallon sirrinta, ya je ya yaɗa abin da bai da kyau ga al'amarin musulmai, ya samu siri, ko da ƙanjamau ne, gara musulma ko musulmi ya gane kana da ƙanjamau da kahiri ya gane, zai ƙara cutar maka cikin al'amarin rayuwa. Ba da magunguna ɓangaren famasi, ana buƙatar namiji musulmi, ana buƙatar mace musulma ɓangaren abin da ya shafi famasi. Don haka ka ƙyale ɗiyarka ta karanci physics, ta karanta chemistry, saboda su karanci magani don su gane magungunan da in turawa za su sawo su don ɓadda aihuwa ko kashe ma'aifa ko family planning ba tare da yadda ba. Wannan zai ba da dama muna da wakilci ko ina. Lalura ta zamanin yau ta tilasta mu dole ne mu yi hankuri matanmu duk inda ake ɗaukar mace. Tsarin siyasar duniya yau, tsarin gwamnati na local government a duniyar yau, tsarin gwamnati na state government a duniyar yau, tsarin federal government a duniyar yau, tsarin aikin international da world organizations a duniyar yau, an riga an kai ga marhala bayan da za a yi ma'aikata maza ɗaya su yi aiki wajen nan. Ma'aikatan nan kuma har yanzu ban mallake su ba, balle mu tsara musu fitar da mata daban, maza daban. Suratu Tagabun ta ce fattaqullaha masada'atum. Aikin 'yan sanda yana buƙatar ɗiya mace domin investigation na matanmu in lalura ta kama. Aikin soja yana buƙatar ɗiya mace domin cajin mata a lokacin da lalurar soja ta kama, soja zai caje ta, mace ‘yan uwarta ta caje ta. Ko akwai illa wurin uniform, amma dai a yi haƙuri, wannan ya fi mana sauƙi bisa ga kahiri ya yi. Hakanan ɓangaren abin da ya shafi airport, dole ne a zan akwai mata, domin duniya ta canza, ana cajin su don a gane mai koken, don a gane mai hoda ibilisai, ko a gane mai wiwi, ko a gane mai wani abin nan bon, ko a gane mai wani bindiga ko wani abu. To lalurar duniya a yau dukkanin airport na duniya gaba ɗaya, ko da Saudi Arabia ne, balle America, balle Ingila, balle Egypt, balle Sudan, balle Nigeria, etc. Dole ne sai an binciki namiji da mace a airport. Ko nan cikin Najeriya in za su shiga jirgi, akwai wata na'ura wadda za a goga ga jikin mai tafiya a gane in bai da wata na'urar da ba a shiga jirgi da ita. Bai da daɗi a ce namiji kuma ƙarshenta namijin nan kafiri ne, shi zai yi amfani da na'ura yana goga jikin matarka, gara a ce wata mace ta za ta riƙa wannan kujera. Don haka yasa don Allah ku rage zafi, ku rage ɗibar zafi game da abin da ya shafi irin waɗanga lalurori na duniya. Yanzu Saudiya da ƙasashen duniya airport airport sai an lalabi jikin mace, sai an dubi farjinta, sai an taɓa duburarta, sai an taɓa mamanta, sai an taɓa hijabinta da skirt ɗinta da pant ɗinta, ko ina sai an lalaba. In mun haramta ma ‘ya'ya mata su yi karatu, namiji ne ko dole zai yi wannan. In an ba a bari namiji ya yi ba a Saudiya, lalle Amerika namiji zai yi, lalle ko a Ingila namiji zai wa matarka, lalle a Faransa namiji zai wa matarka. Ya ku ‘yan uwana musulmi ahli sunna, mu dace da zamani, mu yi haƙuri da wasu lalurori da suka giggito mana a cikin rayuwa. Ba ana nufin ka wuce gona da iri ba, amma dai ana buƙata hatta ɓangaren ‘yan agaji.
Ba a ce mace ta sa uniform agaji irin wadda ni sawo ba yanzu, amma akwai buƙatar tana da ɗan wani hijabinta da wani baje, ita ke da izinin shiga cikin mata ta karɓo taimako in taimako ne, ya fi mana sauƙi bisa ga baligin ɗan agaji, ko da namiji ne ahali suna, ya dinga ratsa mata yana karɓowar sadaka. Ya ku bayin Allah, lalle manzanni Allah ya jarrabe su, mu ma Allah zai jarrabe mu. Bawan Allah, ka yi haƙuri. Akwai wanda zai ce gaba ɗaya ban sake zuwa wurin wa'azi, wane me ya faru? Kace nan na yi aure, komai ba a bani ba, gidana ya faɗi, komai ba a bani ba, mota na ya ƙone, komi ko uffin ba a ce min ba. Bawan Allah, ka yi haƙuri, mu ma bayin Allah ne. Annabi Ayub alaihi salatu wassalam, ranar Litinin mai ruwaya ya ce babban ɗane ya rasu, ranar Talata ƙane ne ya rasu, ranar Laraba ƙane ne ya rasu, ranar Alhamis shi ma ƙane ne ya rasu, ranar Juma'a ƙane ne ya rasu, ranar Asabar ƙane ne ya rasu, ranar Lahadi gudan ya rasu, su bakwai duk sun mutu gaba ɗaya. Yana da mata, duk matan suka bar gida don matsalar abinci da matsalar kulawa, shi ko ciyo ya kasai bai iya leƙuwa a waje. Masu addini tun suna zuwa almajirai kowa ya watse mai, yanzu ya zama shi ɗai. Amma da ya tashi addu'a ya ce Allah kai ne mafi tausan mai tausayawa, Allah a tausaya mani, ina so a tada ni in je in ci gaba da hidimar addini. Allah sai ya mai baiwa, ya sa shi ya sha wannan ruwa, ya yi wanka da su, sai ya samu waraka. Da ya tashi sai Allah ya ce muka kyautata mahaifan matarsa, da ta tashi aihuwa sai da ta dingi aihuwar ‘ya'ya maza, sai da ta aihi ɗa bakwai. Allah ya ce a ƙara mai saboda haƙuri ne, ta sake ba da ‘ya maza bakwai, sun ka koma 14 madadin bakwai da aka yi hasararsu. Arziki ne gaba ɗaya, malamai suka ce Allah sai ya sake dawo mai da dukiyarsa, ya sake dawo mai da arziki, sai da ya mallaki raƙumi ɗaiɗai 5,000, banda tumaki, banda awakai. ‘Yan uwa, an ce in tsaya nan, lokaci yayi. Abin da yasa kawai ina so ne in buɗa ma malamai fage, saboda in gwada muku ya kamata wadda aka ce a yi muku bita don ku dace da zamani, to wallahi mu ma muna buƙatar gidaddajinmu mu dace da zamani. Irin yadda ƙauye suke ɗaukan mata masu aiki ‘yan iska, suke ɗaukar su karuwai, wallahi wannan zamani ya wuce. Kai ku bari in gaya muku magana ta ƙarshe, in ta zama dolen dole nan gaba, dolen dole siyasa ma kansula ko chairman ko rep ko senate ko gwamna ko president ko wani wakilin siyasa, muka yi iyaka ƙoƙarinmu aka rinjaye mu, dole sai an tsaye da tsiyama ce, ku yi hankuri, ya izala ta shiga, babu laifi, Allah ya yi. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Amin. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Bayan haka, iyayena malamai da ‘yan agaji da ‘yan uwana ‘yan izala tun daga nan cikin gida Najeriya da sauran ƙasashen Afirka da suka taru yau a cikin garin Jigawa, Dutse, babbar fadar jihar Jigawa. Ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi na Musulunci, wa'azin ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Kura tun kina ƙarama sunanki ya ɓaci. Kura ko kin karye kina karye kare. Yau 6 ga watan Sha'aban bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina, wanda kuma wannan rana ta yi daidai da 15 ne ko ga watan Jun miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam shekara 2013. A kamar yadda aka faɗa cewa an kira ni na gaisa da mutane, to amma ana so ɗan jefa wasu ko da ‘yan ayoyi ne guda biyu, Allah ya bani iko na fassara sai na san inda dare mu. Kamar yadda kowa ya sani shine wannan ƙungiya mai albarka ta shahara ne wurin kira zuwa ga bauta ma Allah shi kaɗai, sama da ƙasa, gabas da yamma, kudu da arewa, babu wani wanda ya cancanta a bauta masa da gaskiya sai Allah. Kuma suka ce ba kowa ya kawo ka kama ba kamar mai taron kaji ko kuma mai takin zamani, sai abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk bautar da za ka yi ma Allah ta biyo ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sanin kowa ne shine dukkan wata aƙida, dukkan wasu ayyuka na ibada ko zantuttuka suna samun ingantuwa ne matuƙar sun samo asali daga aƙida ingantacciya wadda ba gurɓatacciya ba. Kuma dukkan wata ibada da aka gina ta ba akan aƙida ingantacciya ba, sunan wannan ibada ɓatacciya. Akwai wata aya Alaramma Allah ya sai aka tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro ayar. Allah yake gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, walaqad uhiya ilayka wa ila allazina min qablika la in
ولقد أوحي إليك وإلى الذين من قبلك لئن أشركت ليحبطن عملك ولتكونن من الخاسرين.
Allah madaukakin sarki yake cewa, yake gaya ma manzo sallallahu alaihi wa sallam, wannan wanda ake gaya ma maganar, rana ba ta taɓa fitowa akan wani ɗan adam ko wata halitta da ta kai shi daraja ba. Allah yake gaya ma manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa walaqad uhiya ilaika, lalle ne mun yi wahayi zuwa gare ka.
Yace wa ilal ladzina min qablika, kuma mun yi wahayi ga waɗanda suka gabace ka, annabawa. Duk wani annabin Allah babu wanda Allah bai bashi wannan dokar da za ta biyo baya ba. Me yake cewa? Sai ya ce la in asharakta, ya ce wallahi idan ka hada Allah da wani, idan kai shirka a kaddara, sai Allah ya ce la yahbatanna amaluka, lalle aikinka zai ɓaci, sannan wala takunanna minal khasirin, sannan kuma za ka kasance cikin waɗanda suka yi hasara. Babu yadda za yi annabin Allah ya haɗa Allah da wani. Wannan aya da mu ake yi, ka ji gafiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ana gaya mushi wannan maganar. To kai cikon namba da ni ɗan karan kaɗa miya, to sai mu shiga siddi. Tun da gashi sai a ce manzon Allah ne fa aka gaya ma wannan aya, ba wani ba. Saboda haka dukkan wata aƙida ingantacciya, ginshiƙin da ke ɗauke da aƙida ingantacciya abubuwa guda shida ne. Na farko shine mutum ya imani da Allah, ya imani da littafan Allah, sannan ya imani da mala'ikun Allah, sannan ya imani da annabawan Allah, sannan ya imani da ranar ƙarshe, sannan kuma ya imani da ƙaddara, abu mai kyau ko mara kyau. Duk abin da ya same ka Allah, abin da bai same ka ba, duk abin da zai same ka wanda arzikinka ne, rabonka ne, wallahi tallahi sai ya same ka. Abin da kuma Allah bai rubuta maka ba, babu ta da za a ya same ka, duk yadda ka kai da zafin neman wannan abu. To waɗannan abubuwa duk wanda ya yi imani da su ta hanyar da ta dace, to yana da ingantacciyar aƙida. Kuma akwai dalilai da yawa na Alƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da suka tabbatar da waɗannan abubuwan. Amma yanzu Allah ramma ka fara kai mutum cikin Suratul Baqara, sai Allah yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقاموا الصلاة وآتوا الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Allah madaukakin sarki yake cewa laysal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi. Sai ya ce ba wai addini ba wai kawai dan kun juyar da fuskar ku gabas ko yamma shine addini ba. Abinda ake ce ma addini shine ya ce mene? Man amana billahi.
ولكن ولكن البر من آمن بالله.
Eh? Sai yake cewa walakinnal birra man amana billahi. Sai ya ce abin da ake ce ma musulunci shine wanda ya imani da Allah.
واليوم الآخر.
Sannan kuma ya imani da ranar tashin alkiyama, bai ce daga duniya sai Kaduna ba. Sannan bayan haka kuma
والملائكة.
sannan kuma ya yarda da mala'ikun Allah.
والكتاب والنبيين.
Kuma ya yi imani da littattafan Allah, kuma ya yi imani da annabawa. Wannan shine ake ce ma musulmi. Kuma da wannan ne aka turo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma da wannan ne aka turo dukkan annabawan da suka gabace shi. Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuhiya ilaihi.
وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه من أهل القرى.
Ba wannan nake so ba.
وما أرسلنا من قبلك من رسول
illa yuhiya
إلا يوحي إليه أنه إلا نوحي إليه إلا أنا فاعبدون.
illa nuhiya ilaihi. Allah madaukakin sarki yake cewa wa ma arsalna min qablika min rasulin.
Allah madaukakin sarki yake cewa ba mu aika wani manzo ba gabanin mu aiko ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ce illa nuhiya ilaihi, face mun yi mishi wahayi cewa annahu la ilaha illa ana.
إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Yace babu wani annabi wanda muka aiko shi gabanin mu aiko ka face mun yi mishi wahayi cewa babu wani abu bautawa da gaskiya sai ni, saboda haka ku bauta mini. Dukkan annabawan Allah da wannan saƙon suka zo, kuma dukkan wani littafi da aka saukar daga sama da wannan saƙon ya zo. Hatta sauran littattafai, Attaura da Bible yanzu da aka gurɓata su, duka akwai ayoyi wanda sun wuce shurin masaƙi, ayoyi barkatai da suka tabbatar da kaɗaitakar Allah a ciki. Amma saboda neman girma, sannan kuma da dannan mabiya da suke suna samun kuɗi, sun mai da abin kamfani. Ga littafan a hannunsu, ga ayoyin a ciki, amma har yanzu kuma suna bauta ma wani bayan Allah. Misalin da zan ba da guda ɗaya ne zuwa biyu. Idan mutum ya samu littafin Bible, akwai wani littafi da ake kira littafin Ishaya. Idan Bible na Turanci ne, mutum ya duba littafin Isaiah. A ciki Sura ta 44, aya ta 10, sai Allah yake faɗa a yadda suka faɗa a cikin littafin cewa, "I am the first and I am the last." Ya ce ni ne na farko, ni ne na ƙarshe, ni ne farko, ni ne ƙarshe. Sai ya ce, "Beside me there is no God." Banda ni, ya ce, babu wani abin bautawa, ni kaɗai ne Allah. Sannan aya ta 43 kuma a ciki yake faɗa cewa, aya ta Sura ta 43, aya ta 6 zuwa ta 7 kuma yake cewa, "Before me no God was formed." Yace kafin ni ba a taɓa yin wani Allah ba. "No shall there be any after me." Sannan kuma ya ce bayan ni ba za a sake yin wani ba. Amma saboda haka ga waɗannan ayoyin, amma sun rufe ido sun je suna wannan. Saboda haka mu da muke faɗan waɗannan abubuwa, muna kiransu ne idan Allah ya taimake su su karɓa ma wannan addini na musulunci kira su zo su shiga. Abinda aka karantar, ba a bauta ma kowa sai Allah a cikin littafinsu. Kuma ba tozarta su muke yi ba, muna ganin girman Annabi Isa, kuma mun ma fi son shi, mun fi ganin girman shi fiye da Kiristoci. Saboda a musulunci idan baka yarda da Annabi Isa ba, kai ba musulmi ba ne. The religion of Islam is the only non-Christian faith which makes its article of faith for its followers to believe in Jesus. No Muslim is a Muslim if he does not believe in Jesus, because Allah says, "La nufarriqu bayna ahadin min rusulihi." We do not segregate, we do not dichotomize, we make no distinction between one and another of Allah's messengers. We believe that Jesus Christ was one of the mightiest messengers of God. And all Muslims must believe that Jesus Christ was the Messiah, translated Christ. Lokaci ya yi mala? To a nan zan tsaya, ina addu'a wannan taro Allah ya ƙara mushi albarka. Allah ya ƙara ma wannan ƙungiya albarka.
Amin.
Allah ya taimaki shugaban wannan ƙungiya.
Amin dan girman.
Allah ya ba mu ikon yi masa biyayya.
Amin.
Sannan Allah ya mana maganin duk abin da ke damun mu.
Amin.
Yadda aka taru lafiya, Allah ya sa a tashi lafiya.
Amin.
Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin. Sheikh Muhammad Nuruddin Isa Numan. Muhammad Nuruddin Isa Numan, bismillah. Tare da shi akwai Malam Muhammadu Sani Bula Gombe. Malam Muhammadu Sani Bula, bismillah. Malam, to na canza. Malam Nuruddin Isa, bismillah. Ai zuwa za a riƙa yi tare don yau kamar irin abun nan ne, kowa dai ya taɓa. Yawwa, Malam Muhammadu Sani Bula. Ai ba zan manta da sunan gari.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين بالقسط، كونوا قوامين بالقسط شهداء لله ولو على أنفسكم أو الوالدين والأقربين، إن يكن غنيا أو فقيرا فالله أولى بهما، فلا تتبعوا الهوى أن تعدلوا، وإن تلووا أو تعرضوا فإن الله كان بما تعملون خبيرا. يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل على رسوله والكتاب الذي أنزل من قبل، ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التكبير، التكبير. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mahalicci mai kowa mai komai, wadda ya ƙaddari saduwanmu a wannan gari mai albarka, garin Jigawa, a cikin wannan babban haraba, wadda garin da yake cike da tarihi, garin da suke bambanta tsakanin taron maulidi da taron alis sunna. Wasu sun zo sun ɓata ƙasa, wasu kuma sun zo za su gyara ƙasa. Ya Allah, muna maka godiya da wannan ni'ima da kai mana na sunna. Ya Allah, wannan matasa namu na ‘yan agaji da dattawan malamai da muke da su, ya Allah ka ƙara tacewa, ka jara, ka bar mu akan tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah rama aya ɗaya za mu karanta. Allah ya ce, ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Ka sake karantawa.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Saura ɗaya.
ما كان الله ليذر المؤمنين على ما أنتم عليه حتى يميز الخبيث من الطيب.
Haka yake.
وما كان الله ليطلعكم على الغيب ولكن الله يجتبي من رسله من يشاء، فآمنوا بالله ورسله.
Haka yake.
وإن تؤمنوا وتتقوا فلكم أجر عظيم.
Allah madaukakin sarki yana gaya mana, ma kana Allahu liyazara almu'minina ala ma antum alaihi. Allah ba zai bar mu'minai ba akan wannan al'amari da suke na wannan addini na musulunci, hatta yamidal kabitha min at-tayyib. Idan ma an hada dotti da mai kyau ana tafiya, in Allah ya yarda zaka ga Allah na cire dotti ɗaya bayan ɗaya har sai kaga waje yayi haske, a haska kowa ya gane. Ya Allah, muna roƙonka Allah ka tabbatar da mu akan sunnanka.
بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق.
Haka yake. Walakumul wailatu.
ولكم الويل مما تصفون.
Allah ya ce bal naqdhifu bil haqqi alal batil. Wato ita ƙarya kullum sai ta girma, ta girma sosai, sai Allah ya kawo gaskiya ƴar ƙarama sai ya watsa ta.
Sunna kuma, sunna, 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 bid'a, bid'a, ko mai positive ko mai negative, babu ita daga yau, sunna akan wannan mumbari.
وما آتاكم الرسول فخذوه.
Abin da ya hana kuma fa?
وما نهاكم عنه فانتهوا.
Falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة.
Na'am.
أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Shugabanni kuma za mu musu da'a, wa adi'u Allah wa adi'u rasula wa ulil amri minkum.
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم.
Idan aka samu matsala fa?
فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله.
Farudduhu ila Allah.
فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر.
Haka yake.
ذلك خير وأحسن تأويلا.
Malam ya fara da cewa ya ayyuhal ladina amanu, duka wanda ya yadda mai imani ne ce Allahu akbar. Wanda ya yadda mai imani ne na gaskiya ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Allah ya kira mu ya ce adi'ullaha, mu yi wa Allah da'a, wa adi'u rasula, mu yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da'a, wa ulil amri minkum, da wanda aka ba su al'amari, aka wakilta musu al'amari na aikin addini, da wanda aka ba su al'amari na aikin gwamnati, za mu yi musu da'a ko ba za mu yi ba? Muna mubaya'a da shugaban malamai Dr. Ibrahim Jalo Jalingo. Muna mubaya'a da shugaba Abdullahi Balalau. Ba daga kafa kuma, sunna ko sunna ko kafan katako. Idan aka samu matsala, mu ba ma komawa wato wani waje ko headquarter ko wani waje. Fa in tanazatu fi shay'in farduhu ila Allah, farduhu ila Allah, farduhu ila Allah. Abunda za a ci gaba da yi akan wannan mumbari, ba daga kafa, forward ever, backward, a takbir. Fa in tanazatu fi shay'in farudduhu ila Allah wa rasuli in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir, zalika khairun wa ahsanu tawila. Babu wani tawili, babu cewa mun gada ko mun gani ko an gaya mana ko an ba mu saikula. Saikulan mu guda ɗaya ita ce Alƙur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Saboda Allah ya sake gaya mana cikin Alƙur'ani mai girma cewa babu wanda ya cancanci a bauta masa da gaskiya sai Allah maɗaukakin sarki, babu wanda ya dace a yi masa ɗa'a in ya kawo a karɓa abin da ya faɗa shine wa huwa sadiqul masduq, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi ta bayanai a cikin Alƙur'ani mai girma saboda girmama manzonsa Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Allah yake ce mana wa adi'ullaha wa adi'ur rasula.
وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا.
Wa adi'ullaha wa adi'ur rasula wa hazaru. Ku yi wa Allah da'a, ku yi wa manzonsa sallallahu alaihi wa sallam da'a. Akwai wani mutum da aka ce masa da'a banda annabi? Babu shi. Addinin nan kuma ya cika, kamar da Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati.
اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Wato in baka gane ba fa dattijo, addinin musulunci a cike yake, ta riga ta cika, babu ƙofa da za a saka mata ko da allura. Annabi da kansa ya gaya mana al-yawma akmaltu lakum dinakum, yau mun cika muku addinin ku. Akwai wanda yake da ittifaki bata cika ba? Kowa ya yarda ta cika? Duk wanda ya yarda addinin musulunci ya cika ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Ku yadda musulunci annabi ya cika shi? Annabi ya iso da sako daidai? Wallahi to dole mu tsaya mu bi karantarwa annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Babu wani malami wanda yake da ta cewa cikin addini in ba maganan Allah ya kawo ba sai maganan annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Lokaci kake gaya min? Saboda an ce dan sharan fili ne dama haka. Sai wani lokaci dan Allah ya haɗa mu Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladansa, wanda muka yi kuskure, Allah ka gafarta mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Duk lokacin da wa'azi yayi daɗi, in na taso zan tsayar, ni kaina ban so, amma ku yi haƙuri. Irin wannan wa'azin na yau wani irin wa'azi ne kamar a ce a tarihance. Allah shi ba mu sa'a.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقف ما ليس لك به علم، إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسؤولا. ولا تمش في الأرض مرحا، إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. كل ذلك كان سيئة عند ربك مكروها. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة. ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا؟ إنكم لتقولون قولا عظيما. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. صدق الله العظيم.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar walillahi alhamd. To, ‘yan uwa musulmi, ina mana sallama ta addinin musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ina taya dukkanin ‘yan uwana ‘yan izala da ‘yan agaji murnar wannan gagarumin taro na ilmantarwa da faɗakarwa da wayarwa game da abin da zai inganta ayyukan agaji a wannan ƙasa tamu. Allah ka ƙara mana nasara da taimako. A gurguje, tun da an ce ɗan lokacin kaɗan ne, ina son in jawo hankalinmu ‘yan uwa musulmi. A irin wannan yanayi da muke ciki a duniya kuma da ƙasarmu Najeriya, ina son in jawo hankalinmu wajen tasirin imani na gaskiya a ƙoƙarin yadda za mu iya canja rayuwarmu ta koma yadda za ta yi daɗi, yadda za ta yi amfani, yadda za ta zama wato kwanciyar hankali ya cika ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya umarce mu a cikin Alƙur'ani mai girma, gurare daban-daban, za mu ga Allah yana cewa, ya ayyuhal lazina amanu, ya ayyuhal lazina amanu, ya ayyuhal lazina amanu. Duk inda muka ji Allah yana cewa ya ayyuhal lazina amanu, to kira ne na cikin gida, ba a kiran wanda bai riga ya yi imani ba, ba a kiran kafire, ba a kiran munafiki, ba a kiran mushriki, ba a kiran bamajuse. Kuma idan aka ce ana kiran wanda suka yi imani, duk wanda aka ce a ɗaga hannu, kowa a nan zai ɗaga. Da an ce ya ayyuhal ladzina amanu,
Mu da muka taru a nan, kowa yana jin da shi ake. To Allah ta'ala ya umarce mu, ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillahi.
يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu istajibu lillah, ya ku waɗanda kuka yi imani. Ina jin wannan kalma, ya ku wanda kuka yi imani, duk ɗan izala yana jin ya fi kowa cancantar ya ce na'am, domin shi kaɗai ne ya ce ƙala Allahu ƙala Rasulullahi ala manhajis salafus salih. Allah ya ce istajibu lillah, kowa ya amsa kiran Allah, idza da'akum, idan Allah ya kirawo ku da shi da manzansa, lima yuhyikum, zuwa ga abin da zai raya ku. Duk abin da kaji Allah ya kira mu, raya mu zai yi rayuwa mai kyau. Allah bai taɓa kiran mu ko manzansa zuwa ga abin da zai halaka mu ba. Wa alamu, ku sani, anna Allah, haƙiƙa Allah, yahulu, yana sha makance, bainal mar'i wa qalbihi, tsakanin mutum da zuciyar shi. Malamai suka ce wannan yana nufin in ana cewa bari, bari, bari kana ƙi, ana kiranka zo ka yi, zo ka yi abin da Allah ke so kana ƙi, to akwai lokacin da Allah zai sha makance tsakanin kai da zuciyarka. Ka ringa aikata saɓo zuciyarka ba ta so, amma gobe sai ka koma ka aikata. Wa alamu anna Allah yahulu bainal mar'i wa qalbihi wa annahu ilayhi tusharuna. Sannan Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu.
يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم.
Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya ku wanda kuka imani, kada ku kuskura ku gabatar akan Allah da manzo. Amma an share mana mafa'ulun bihi, ba a gaya mana menene ba a son mu gabatar ba akan Allah da manzansa. La nahiya, tuqaddimu fi'lun mudari'un majzumun bila annahiya wa alamatul jazmi hasfin nuni. To ina maf'ulun bihi? Ba a ambata ba, dan a bar ƙofar a buɗe, ko ma menene kar ka gabatar da shi akan Allah da manzo, ko malaminka ne, ko shehinka ne, ko babanka ne, ko mukaminka ne, ko ɗanka ne, ko abin da ko dukiyarka, ba a yadda ka gabatar da ita akan Allah da manzo ba. Amma fa kiran na cikin gida ne inda gaske ka yi imani. To amma maganar imanin nan, Allah ya gwada mana kana iya zama musulmi amma ba mumini ba ne kai. Manzon Allah ya gwada mana kana iya zama musulmi amma ba mumini ba ne kai. Shi kuma dukkanin alkawarin da Allah ya yi na taimakawa, na ba da kariya, na ba da nasara, na taimako, muminai ya yi wa, ba musulmai ba. Ya kamata mu san wannan. Ayar ta gwada mana cewa kana iya zama musulmi amma baka zama mumini ba. Allah rama za ka iya tuna ta qalatil arabu.
قالت الأعراب آمنا قل لم تؤمنوا ولكن قولوا أسلمنا.
Allah ta'ala ce qalatil arabu amanna, larabawan ƙauye suka zo suka ce da manzon Allah mun yi imani. Allah da kansa ya ce da manzonsa qul, ka ce musu lam tu'minu, a'a har yanzu kan ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, ku dai ce mun musulunta. Yanzu kuna matsayin musulmai ne amma ba ku kai matsayin a ce muku muminai ba.
Me yasa? Walamma yadkhulul iman.
ولما يدخل الإيمان في قلوبكم.
E zuwa yanzu imani bai cakuɗa da jinin jikinku da ruwan jikinku ya ainihin wato ratsa zuciyarku ya sami gindin zama ba tukunna. Amma musulunta kun musulunta. Hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda mala'ika Jibril ya zo ya tadda sahabbai tare da manzon Allah, ya dafa cinyoyin manzon Allah, ya haɗa gwiwoyinsa da gwiwoyin manzon Allah, ya sannan ya ce da manzon Allah, ba ni labari menene musulunci. Ya ce al-islam an tashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima as-sala wa tu'ti az-zaka wa tasuma Ramadan wa tahijja al-bait in istata'ta ilayhi sabila, aw kama qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan shine musulunci. Annabi yana faɗin wannan, mala'ika Jibrilu wanda ya zo a surar mutum ya ce sadakata. Sahabbai suka ce sai muka yi mamaki, yana tambaya kuma yana ce da mai bashi amsa ka faɗi daidai. Sai ce to ba ni labari menene imani? Ya ce al'imanu an tu'mina billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa an tu'mina bil qadari khairihi wa sharrihi. Kun ga wannan manzon Allah ne da kansa ya bambanta tsakanin imani da musulunci. Sannan wata rana manzon Allah yana zaune a majalisinsa, sai waɗansu mutane suka shigo cikin majalisin. Manzon Allah ya ɗauki kyauta ya ba wannan daga cikinsu, ya kuma ɗauko kyauta ya ba wannan daga cikinsu, ya ɗauko kyauta ya ba wannan, sai mutum ɗaya ya rage bai ba shi ba. Abu Sa'idin al-Khudri ya miƙe ya ce, ya Rasulallah, ka ba wa ne, ka ba wa ne, ka ba wa ne, amma baka ba wa ne ba, kuma yana tare da su, kuma shi ma mumini ne. Sai manzon Allah ya ce da Abu Sa'id al-Khudri, awa muslimun ya Aba Sa'id? Abu Sa'id ya sake maimaita wannan magana, ya ce awa muslimun? Shi ko yana cewa mumini ne manzon Allah, amma baka bashi ba. Annabi ya ce awa muslimin? A'a, ba mumini ba ne, musulmi ne. Wannan shine mahallin shahidin. ‘Yan uwa, abin da nake nufi da wannan, idan hadisai da ayoyi ingantattu sun gwada mana cewa musulmi zai iya zama musulmi amma bai zama mumini ba, ko da yake ba yadda za ka zama mumini sai ka biyo ta kan gadar musulunci. To abin da nake so in ja hankalinmu akan wannan, ‘yan uwa, halin da muke ciki, da damuwar da muke ciki, da tsoro da ya mamaye zuciyarmu, babu abin da zai kawo mana waraka wallahi sai imani. Mu yi ƙoƙari mu ɗaga darajar musuluncinmu zuwa ga wato darajar imani, saboda dukkanin alkawarin da Allah ya yi, mumina ya yi wa, Allah ya ce wa kana haqqan alaina.
وكان حقا علينا نصر المؤمنين.
Allah ya ce dole ne tilas, amma fa ba wani ne ya tilasta masa ba, shi ya tilasta wa kansa, ya ce ya tilasta wa kansa zai taimaki muminai. Allah ta'ala ya sake cewa inna Allah yudafi'u.
إن الله يدافع عن الذين آمنوا إن الله لا يحب كل خوان كفور.
Wa inna Allah Mahallin shahidinmu, inna Allah yudafi'u, bai ce anil ladina aslamu ba, sai ya ce anil ladina amanu. Shi Allah zai riƙa kare waɗanda suka yi imani ne. Kariyar da zai bayar, ya ce waɗanda suka yi imani zai kare. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala tahinu wala tahzanu.
ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين.
Kar ku yi rauni, kar ku ainihin yi baƙin ciki, ku ne maɗaukaka, ku ne masu daraja, ku ne masu girma, ku ne masu muƙami, ku ne masu ƙima a wajen Allah, amma fa da sharaɗi in kuntum mu'minina, muddin dai ku mu'mine ne.
Irin waɗannan ayoyi, ‘yan uwa, suna nan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa, ya ce, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min, la yasriqu sariqun hina yasriqu wa huwa mu'min, la yashrabu al-khamra hina yashrabuha wa huwa mu'min. Ba yanda za a yi mutum yana mumini ya yi zina, yana da siffar imani a tare da shi, ba zai zina ba. Annabi ne ya faɗa, la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Yace ba yanda za a yi ɓarawo ya yi sata amma kuma yana mumini. Ba yanda za a yi ya sha giya yana mumini. Amma kuma mu ahli sunna ba mu taɓa kafirta ɓarawo ba, ba mu taɓa cewa wanda ya zina ya zama kafiri ba, ba mu taɓa cewa wanda ya sha giya ya zama kafiri ba, a yana nan a matsayin musulmi. Sai dai taimakon da Allah ya ce zai aiko, kariyar da Allah ya ce zai bayar, nasarar da Allah ta'ala ya ce zai bayar, da kuma cewa Allah ba zai taɓa ɗora waɗanda ba musulmai ba akan musulmai. Wa ya ce zai wa wannan? Walan ya ja'ala Allah
ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا.
Allah ya ce har abada ba zai taɓa ba da nasara ya ɗaukaka waɗanda ba musulmai ba ya ɗora su, waɗanda ba muminai ba ya ɗora su akan muminai. Allah ya ce ya alƙawarin ba zai wannan ba. Kenan duk lokacin da kaga irin wannan ya faru, to ya kamata mai caji imaninmu. Malaman sunna suna mana wa'azi, suna gaya mana cewa mai zina ba kafiri ba, ɓarawo ba kafiri ba, mashayin giya ba kafiri ba, mai ƙarya bai zama kafiri ba. Sai wannan ya ruɗe mu, muka yi abin da ya hana nasarar Ubangiji ta sauka a kanmu. Sai ya ce, ai dai ni ba kafiri ba ne, ai ban yi shirka da za ta dawo mana a wuta ba. Gaskiya ne, ba wanda ya sai ce maka mushriki idan ka yi waɗannan laifuffuka, amma ka sani taimakon da ake jira ya zo, agajin, kariyar da kuma cewa ba za a ɗaukaka waɗansu a kanmu ba, ba fa kai Allah ya wannan alkawarin ba. To in akwai wanda zai cicciɓo musuluncinsa, in akwai wanda ya zama wajibi ya cicciɓo musuluncinsa, ya ɗaga shi zuwa martabar imani ta yanda zai zama Allah ya masa alkawarin taimako, Allah ya masa alkawarin bada nasara, Allah ya masa alkawarin duk kariyar da za a bayar. To ban ga wanda ya fi cancanta da wannan fiye da ɗan izala ba. Saboda shi ne ya ce ya barranta da ra'ayi ko na ubansa ne idan ya saba wa sunna. Shi ne ya ce ya barranta da wani tunani ko wani aƙida ko da kuwa malaminsa ga yanda yake so. To a ƙarshe ‘yan uwa, a ƙarshe, tunda an ce babu lokaci, babban haɗari na biyu bayan mu laifin da muke mu mabiya, to akwai laifi kuma da malamai suke yi, wanda shi ma ya jefa mu cikin gararin da muke ciki. Babu haɗarin da ya wuce malami ya kira mutane zuwa ga abin da shi ma bai yi imani da shi ba, ya kira mutane zuwa ga abin da bai yarda da shi ba, ya yi wa'azi don ya burge, don ya more, ya faɗi kalmomi masu tsada, amma ba don ya yarda da waɗannan kalmomin ba. Wannan ya fi komai haɗari. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya kira mutane zuwa ga wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, ku haɗa kai, ku ainihin rungumi, wato ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, alƙur'ani kenan, musulunci kenan, shari'a kenan, ita ce igiyar Allah, kada ku rarraba. Bayan da za a yi malamin musulunci Wanda ya fi kowa sanin tsadar haɗin kai, wanda ya fi kowa sanin dalilai na haɗin kai, da ayoyin haɗin kai, da hadisai na haɗin kai, da kuma tarihin amfanin haɗin kai, ba wanda ya fi kowa sani fiye da malami. Idan ya kira mutane zuwa ga haɗin kai, idan ya yi imani da haɗin kai, wallahi duk abin da zai hana haɗin kai zai yaƙe shi, zai rugima da shi, ba zai taɓa goya masa baya ba, kowace irin buƙata ce. Idan ya kirawo mutane zuwa ga zumunci, ya kamata a same shi mai zumunci. Idan ya kira mutane zuwa ga tawaru da ƙanƙan da kai, ya kamata ya zama abin misali wajen tawazu, wajen ƙanƙan da kai. Amma idan maganar ya yi ta ne don ya san mutane za su yi sha'awarta, za ta burge su, zai zama ainihin ya sa masu kaset sun samu abin da za su yi ciniki, wannan kowa ma zai iya. To yan uwa, muddin ya zamana magana ta sha bamban da aiki, magana ta sha bamban da waƙi'in mutum, wallahi za mu daɗe muna surutu. Idan kun lura, idan muka mun ce a daina layu, an daina. Mun ce a daina kambu da goro da tsubbu, an daina. Allah bai bari a yi mana ɗa'a ba, sai da mu ma muka fara yi wa Allah ɗa'a kan waɗannan abubuwan. Allah ya ga mun daina guru, mun daina laya, mun daina kambu, mun daina tsubbu. Da muka ce a bari, duk mabiyanmu suka bari. Me yasa mun ce a haɗa kai, mabiya sun ƙi haɗa kai? Idan mu ba mu haɗa kai ba, kamata wato ainihin daga na gaba ake ganin zurfin ruwa. Saboda haka ‘yan uwa, ina kiranmu mu koma tsarinmu na kiran mutane zuwa ga addini. Ina jawo hankalin waɗanda suke shiga cikin Facebook suna rubuce-rubuce, ku ƙyala masu zaginmu sai ta zaginmu, ku ƙyala masu aibata mu sai ta aibata mu. Shekara 21 babu abin da ba su yi mana ba. A wannan shekara 21 muka mai da hankalinmu zuwa ga koyar da tauhidi da zuwa ga bin sunna. Ku duba ku ga bambanci tsakanin bin sunna a nan da bin sunna a can. Amma idan ya zamana za a yi zagi mai zagi, to kowa ya iya zagi. In an zage ka ba rama ba, Allah ya taimake ka, za a kankare maka zunubinka saboda an cutar da kai. Mu mai da hankalinmu wajen yada addini, mu mai da hankalinmu wajen koyar da tauhidi, mu kyala masu zagi, masu sharri, masu kage, masu yarfe, su ta yi. Kowa wato ainihin kamar yadda Laraba suke cewa al-ashkalu ala wato ad-duyuru ala ashkaliha taqa, wato kowa yayi abin da ya iya. Mu mai da hankalinmu, mu dawo tsarinmu na da, mu ci gaba da koyar da addini. Mai zage ya ta zage ban da ramawa. Amma wannan ba yana nufin idan akwai wata gaskiya da waɗansu mutane ba su fahimta ba, to annabi ma yana yin bayani don kar ya bar shubha tare da shi. To iya bayanin bayyana wata gaskiya ba tare da zagin wani ba, ba tare da aibata wani ba, ba tare da ambaton wani ba, wannan zai ci gaba muddin muna raye. Amma ina jan hankalinmu don Allah, don girman Allah, ‘yan uwa, mu ci gaba da yi wa shugabannin nan addu'a. Idan shugabanni suna da damuwa tsakaninsu, ba zigawa ake ba, ba hura wutar ake ƙara yi ba, ba rura ta ake ba. Ku tuna maganar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wanda yake cewa la yablughuni ahadun an ashabi shay'an fa inni uhibbu an akhruja ilaykum wa ana salim sadar. Kada wanda ya kuskura ya ɗauko labarin da ya ji ana faɗa game da ni ya kawo mun. Kaji an zage shi, Kaji an aibata shi, kaji an faɗi wata magana mara daɗi game da shi, ya ce kar ka kuskura ka kawo min. So nake in fito in tsaya a gaban sahabbaina, babu wanda nake da wani ƙaiƙayi a zuciyata game da shi. Amma yau a ce har wasu daga cikin shugabanni suna ɗaukan ma wanda zai ɗauko musu labarin mai aka ce, mai aka ce, waye zagi, waye yabo, wannan ci baya ne, wannan lalacewa ce, wannan baya cikin tsarin da'awa. Da haka nan ‘yan uwa mun koma kan layinmu, ƙala Allah, ƙala Rasulullahi, ala manhajin salafin salih, iya nan za mu tsaya. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatu. Na ji daɗi ƙwarai da gaske. Kaga mutum in uniform na agaji na addini kuma yana cewa Allah ya ce, annabi ya ce, wannan kuma ya yi daidai, bai saba ba. Kamar wani ƙasar da na gani, wai Sheikh Muhammad Kabir Gombe yake cewa zamani ina zaki da mu. To ni ban ga ƙasar ɗin ba, amma zan ƙoƙari in gani ni ba, kai ma yi ƙoƙari ka gani, ko bai hannuna yanzu nan. Allah ba mu ikon mu samu. You again in uniform? Very good.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واقترب الوعد الحق فإذا هي شاخصة أبصار الذين كفروا يا ويلنا قد كنا في غفلة من هذا بل كنا ظالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونشكره ونستعينه ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وسلم، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، جماعة السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. وقل جاء الحق.
وقل جاء الحق وزهق الباطل.
نعم.
إن الباطل كان زهوقا.
Allah subhanahu wa ta'ala